Hausawa Top TV, tashar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu kun ji dalilin musabbabin mutuwar jarumar Kannywood Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, inda a ɗazun nan maganar mutuwar tata ta bayyana kamar yadda muka kama ku rahoto. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai, dukkan mai rai mamaci ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa kulle nafsin za'iqatul mauti, dukkan wani mai rai to fa zai ɗanɗani mutuwa. Komai adadin lokutan da mutum ya ɗiba a duniya, to fa ajalinsa yana nan gare shi. Kamar yadda muka kawo muku rahoto a ɗazu na rasuwar jarumar Kannywood ɗin Saratu Gidado, tabbas Kannywood ta yi babban rashi na babbar jaruma wadda take fitowa a matsayin uwa, wato Saratu Gidado Daso. Kamar yadda kowa ya sani dai, kowane ɗan adam idan ya mutu akwai dalilin musabbabin mutuwarsa wanda Allah ya sallada, wato dalilai na mutuwa, wanda wani zaka gani lafiyarsa ƙalau zai mutu, wani kuma cuta zai yi ya mutu, wani kuma hatsari zai, wani kuwa a cikin ruwa zai faɗa ya mutu, wani kuwa gobara ce za ta kashe shi, da dai sauran musabbabai na mutuwa. Saratu Gidado Daso dai, jarumar Kannywood ɗin, ta rasu ne sakamakon mutuwar fuji'a, lafiyar ta ƙalau ba tare da wata rashin lafiya ba, mutuwar fuji'a ce silar mutuwarta. Kamar yadda muka samu rahoto, ta ma yi sahur na azumin yau ɗin nan na ƙarshe na 30, inda a yau Talata da asuban nan bayan ta yi sahur suna zaune da ahalinta, inda ta ce to kowa sai ya koma ya ci gaba da ibadarsa, inda ta tafi ɗakinta, kowa ya tafi ɗakinsa. Jim kaɗan bayan wato wayewar gari, wato dai aka ga ba a ga fitowarta ba. Saratu Gidado Dasan ashe rai dai ya yi halin, tana cikin ɗaki ba wanda ya sani, inda sai wajen kimanin ƙarfe 1 na rana aka zo ana bubbugawa domin ta buɗe, in bacci take ma ta tashi, domin dai jin ba'asi. Wato ahalin nata suka ƙwanƙwasa, da suka ji shiru suka ɓalle wannan ƙofa ta ɗakinta. Da ɓalle wannan ƙofa da aka yi, sai aka ganta rai ya yi halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta mutu ba tare da kowa ya sani ba, inda dai aka ba da batun mutuwar cewar a dare ta mutu, tunda lokacin an yi sahur, asuba ba a yi sallah ba, inda dai babu shakka ba wanda ya san takamaiman lokacin da ta mutu, amma dai a cikin wannan lokaci ne. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kanta ya mata rahama. Allahu akbar. Ta mutu tare da azumi a bakinta, domin ta riga ta ɗauki sahur ɗin azumin nan na 30. Allah Ubangiji ya ji kanta ya mata rahama, ya sa mata a mizani wannan lada na azumi. Kamar yadda kowa ya sani, babu wani ƙiyastaccen lada da Allah ya tsara zai ba mai azumi, shi kaɗai ya sani. Allah Ubangiji ya sa mata ladanta a mizaninta. Allah Ubangiji ya ji kanta ya mata rahama. Wannan shine dai musabbabin mutuwar, ta yi mutuwar fuja'a ne, ba wani dalili ne can daban ba, kuma babu wata rashin lafiya da ta yi. Allah ya ji kanta ya mata rahama. To masu saurare, musamman ma masoyanta wanda suke kallon shirin fina-finanta, a yanzu da su ta riga mu gidan gaskiya, babu abin da take da buƙata a gare ku da gare mu illa mai mata addu'a, Allah ya ji kanta ya mata rahama. Dukkan wani mamaci idan ya mutu ba kuka ake da buƙata ba, ya fi buƙatar addu'ar ka gare shi, ka ce Allah ya ji kansa ya masa rahama ya yafe masa, shine a Allah abin da mamaci ya fi so. Allah ya ji kanta ya mata rahama, ya ba wa ahalinta haƙurin rashin ta.